Rashin kawo sunayen ministoci zai kawo jinkiri a kamawar aikin gwamnati gadan-gadan, mutane su fara shakku wataƙil za a gwamnatin da ba ta faɗa ta cika.
Babu wani tanaji da a cikin bincike na na samu na kai tsaye da yake nuna hukunci da majalisa ta ɗauka akan shugaban ƙasa idan ya saba ma doka.
Ƙasa da kwanaki 5 suka rage wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunayen ministocinsa ko kuma ya taka dokar ƙasar. Tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya, Tinubu ke tafiyar da gwamnatinsa ba tare da ministoci ba. Da sakamakon hakan waɗansu ayyukan ba za su yiwu ba. Dama dai a ƙarshen mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, Majalisar Dokoki ta gyara tsarin mulki, inda aka wajabta wa sabon shugaban ƙasa naɗa ministocinsa a cikin kwanaki 60 bayan an rantsar da shi a ofis, sannan ya aika wa 'yan majalisar don su amince. 'Yan Najeriya sun ƙagu cikin.